Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa yayin da zafin gari ke neman na aljihun mutane saboda canjin yanayi, su kuwa mutane na roƙon sarkin Dutse ne da ya saka baki a sako da farashin aure.
Mu dai matasa ne.
Su kuwa likitoci ba da shawara suke yi kan maganin gumi a daidai lokacin da zafi ke neman kai mutane makabartar tarihi.
Kawai ruwa a sha ruwa kawai.
Sannan masu sana'ar kaji da kifi sun ce suna cikin masifa saboda yadda rashin lantarki ke neman kawo ƙarshen sana'ar su.
Har kuka muke muna zubar da hawaye.
GIE zai zo da ci gaban labarin Shukura da Alawiya, sannan kafin nan Sabi Abubakar Garba zai shigo da ci gaban tarihin gwagwarmayar wazirin Dutse Bashir Dalhatu. Masu mu, assalamu alaikum, barkanku da yau, kuma sannunku da haƙurin sake jin aman sautin muryar Bilyamin El Idris Tudun Wada ta cikin wannan shiri na yau da gobe, wadda ga bisa al'ada yake kawo muku nau'ikan labarai kala-kala, musamman ma dai waɗanda muke gani za su dace da yanayin da aka samu kai. Kuma yau ma kamar kullum kamar yadda aka saba, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri na yau da gobe gadan-gadan, bari mu sake yin amfani da wannan dama da ta sake faɗo a hannunmu, mu sake tunawa al'umma, musamman ma dai mabiya bakan gwagwarmayar mu a rayuwa, cewa a duk wata sabga ta mu'amalar yau da kullum bai zama dole ka faranta ma kowa rai ba, amma dai a matsayinka na bani adama dole ne ka yi ƙoƙari ka tabbatar baka cutar da kowa ba. Da fatan al'umma za dai a ci gaba da yin amfani da mai ganin don gudun yin saƙa mugun zare, domin shi cikin cokali na nonon saniya ya fi duro guda na nonon jaka. Kuma a yau bari mu faro wannan shiri na yau da gobe da ɗorawa kan halin da aka tsinci kai na zafi, wadda masana suka hakikance da cewa sare bishiyoyi da kuma rashin dasa su ne sila. A shirinmu na jiya, idan ba mantuwa ne da ku ba, kun ji mun fara taɓa alli da ahalin zikiri kan batun kare mahallin mutane, har ma kuma kun ji wakilin da shan dutse ke nuna takaicin yadda mutane ba su da tarbiyyar dasa bishiyoyi ko da misƙalin zaratin, duk da cewa kowa ya yaƙi sai dai a ce ya taya sarki. Inda muka ce a yau za mu ɗora da shi wakilin da shi kan falalar dasa bishiyoyi da ma wasiyar sarkin Dutse marigayi kan taɗin dashen bishiyoyi.
Mu da muke da sarautar gargajiya, mu muke gani da idan mu, har kuka muke muna zubar da hawaye saboda sanin muhimmancin wannan bishiyoyin. Duk sanda na fita zagaye bana dawa sai da ɓacin rai akan bishiya. Allah ya ji kan sarkin Dutse Nuhu Sunusi da rahama. Tunda nake a rayuwata ban taba ganin adalin shugaba, mutumin shugaba wanda ya san darajar bishiya kuma yake son bishiya, ban taba ganin mutum irinsa ba. Idan damuna ta kusa da wata 3, wata 4, zai cire mana kuɗi, za a je a reni dubunnan bishiyoyi wadda za a raba wa mutane. Zai ce duk inda aka ga babu a je a dasa. Idan aka yi sabon masallaci, sabuwar makaranta ko sabon titi, inda ya gani da idansa a faɗin masarautarsa, zai saka mu lalle mu je sai an dasa bishiyoyi. Idan aka zo dabbobi suna cinyewa ko mutane suna sarewa, mu yi iya bakin ƙoƙarinmu. In muka zo ana kwamfulan da ƙorafi a kai ce wadda ta rayu za ta rayu za ta rayu, amma dai iya bakin ƙoƙarinsa akan wannan yana gaya mana nan da shekara 5 ko shekara 10 idan ba a daina sare bishiyoyin nan ba, za mu shiga wani irin yanayi marar daɗi. To gashi tun ba a je ko ina ba yanzu mun fara shiga yanayin marar daɗi, kuma mutane ba za su gane wannan matsalar ba sai an kwana biyu. Akwai yanayi na rayuwa yanzu a ce iskar da zaka shaka a ce siya zaka yi da kuɗinka, ina zaka same ta? To mu duba iya wannan abun da Allah ya wadata mu da ita, kuma rashin bishiyar shi yake kawo rashin iskar. Ya kamata mu yi kanmu adalci, da mu talakawa da masu kuɗinmu da gwamnati, mu samu mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu taimaka kanmu a daina sare bishiyoyin nan, kuma mu rinka dasawa. Kuma ni a matsayina na hakimin dashe na masarautar Dutse, duk wani bawan Allah ko wani mutum da yake buƙatar bishiya, ko daga ina kake, ka kira ni a waya ko a same ni. In Allah ya da mun yi alƙawari da damuna in da sati ɗaya sati biyu an fara ruwan sama, an fara shuka ta fara fito, an fara ragen gero, duk wanda ya zo ya same mu za mu bashi bishiya daga guda ɗaya zuwa abin da Allah ya sauwaƙe za ya sare mana za mu iya bayarwa. Sannan akwai hukuma da gwamnatin Jigawa ta ba ta fitar, wato Ministry of Environment, ma'aikatar kare muhalli ta jihar Jigawa. Nan ma'aikata tana iya ƙoƙarinta akan samar da bishiya a jihar Jigawa a bisa jagorancin gwamnatin jihar Jigawa. Mu ma suna ba mu muna rabawa, bayan wanda muke namu a masarauta. Mutanenmu na jihar Jigawa masu hannu da shuni, bishiya sadaka jariya ce, yadda mutane za su fitar da kuɗi da azumi su sai gero su rabawa talakawa da shinkafa da kayan abinci. Ita ma wannan harkar bishiyar idan mutum ya saya ya zo ya raba, ko a naziri ka je ka saya ka ce a raba wa mutane, zaka samu lada. Sadaka jariya ce, sadaka ce mai gudana. Bayan mutane zaka ga bishiyoyi, tsuntsaye suna rayuwa a ƙarƙashin bishiyoyi, tsutsotsi, kwari da sauransu. To ladan yana da yawa, baka san inda zai tsaya ba. Ko talaka ne kai, ko guda ɗaya ka saya ka bayar, za a amfana da ita.
Ba wai wakilin da sun Dutse kaɗai ba yanayin da aka samu kai na tsananin zafi ya shafa ba.
Yanayin makinan da ta sanya likitoci ke shawartar mutane da su dimanci yin amfani da ruwa a kowane lokaci.
Sunana Abdullahi Hamza Usman, a ma'aikacin jiya a asibitin Rasheed Shekoni Specialist Hospital. Dangane da wannan yanayi na zafi, a mafi a'ala a wajen abin da mutane kamata su damfara shine shan ruwa, shan ruwa. Saboda idan ka kalli mutane zaka ga yadda suke sharba gumi, akwai wanda suke da yalwar gumi sosai, zaka ga har rigunansu sun jike. To wannan ruwan jikinmu ne yake fita, saboda haka replacement ake nema, a maye wurbin abin da ya fita, sai a zauna lafiya. Duk iya yadda zafi ya kai zafi, zaka gani idan har ana yawan shan ruwa, ko da wajen fitsari zaka gani bai yalo ya yi jajawur ɗin nan ba, zaka gani ana cewa rana ce ta kama. Ba rana ce ta kama mutum ba, gaskiya rashin ruwa ne da hydration ne za a ce ruwan jikinsa ne ya fice over, har ma tsarin sai ɗan kaɗan irin ake samu a tato. To a dimanci shan ruwa, ba sai ana sai mutum baki ya bushe hajaran majaran yana abu na a'a, kawai ruwa, a sha ruwa kawai, ka sha ruwa. Abin nan kamar shi ruwan sanyi kamar ya zama kamar al'ada ne, amma wani ba wani balu da za a ce ruwan sanyi ne yake karawa a jikin, amma dai yana satisfying din mutum kawai, yana son yana ganin kan yadda zafin ne yake gwanne ne mai sanyi ya dan kulin jikinsa. Cin dafaffen abinci yana yin karanci a lokacin zafi, ba wani abu ba ne, gudun zafin ake yi, kar ka kara wa jikinka wani abu, amma dai normal a ci abinci, in dai har za a sha ruwa, insha Allah za a zauna lafiya.
Wannan mai sauraro batu ne shi ma da za mu ɗora a sauran shirye-shiryenmu na nan gaba. Yanzu sai taɗin halin da mutane suka shiga na rashin kan gadon tsayayyen farashin kayan masarufi albarkacin tsadar rayuwa, tsadar rayuwar da ke tafa da guguwar rashin gilmawar kuɗaɗe a hannayen mutane. Yanayin makinan da ta sanya hatta kayan abinci sai tsefewa yake yi, ba ka taɗin kayan ƙwalon da makwalashe da mafi akasarin mutane musamman ma magidanta ke saya domin mai da mugun yawu. Nama da kifi da kaji kusan dai su ne mutane suka ɗauka a matsayin kayan da ake shanawa da su. A saboda haka za mu taɓa alli da mutane musamman ma magidanta domin jin yadda suke yin cefane a yau su ɗan tsirka da irin waɗannan kayayyaki. Mai sauraro, wajen masu naman miya za mu fara leƙawa a yau domin jin yadda maciya naman ke kokawa kan yadda amfani da shi ke neman gagarar su saboda tsadarsa.
Fasima, na zo sayan nama. Wannan naman nan da zan saya zuwa zan in dafa shi in sai da shi in dan samu dan abin da zan kai bakina da ni da 'ya'yana. Yawwa. Amma da sayan naman muke yi da sauƙi a gurin mahauta. Idan muka saya da sauƙi kuma sai mu ma mu je mu kasa da dan sauƙi mu samu abin da za mu kai bakin mu da yaran mu, kuma muna samu. Amma yanzu sai ka dafa sau ɗaya, sau biyu, sau uku ma baka samu komai ba. Kuma ga yaran ba da babu a gaban ka sun baka samu abin da zaka ba su ba. Kaga wannan rayuwar ba tana da matsala. Idan muka zo muka saya, idan baka samu ba yau, sai ka ɗauki kayan abincin bashi. Idan ka ɗauki kayan abincin bashi, idan Allah Ubangiji ya taimake ka gobe ka samu, sai ka biya, sai ka sake ɗaukar wani. Haka muke fama yanzu. Ba ma jin daɗi biliya. Kwata-kwata ba ma jin daɗi. Ba ma jin daɗin rayuwar nan. Duk a yanzu kowa ka tambaya yanzu zai ce maka rayuwa yanzu a cakuɗa take.
Me ya cakuɗa ta?
Abin da ya takura ta wannan da canjin nan da meye da wannan tsindimo da wannan tsada. Duk ita ce take cakuɗa kowa. Yawwa, tsadar rayuwa ita ce ta cakuɗa kowa, da ba tsadar duk wannan abin ba zai yiwu ba.
To sai dai da yake bawa da bakin sa wuyar sayuwa ne da shi. Mahautan da ke yanka naman sun ce batun wannan tsada ba fasu suka karzo man ba, illa dai kawai ratayar sada aka ba su.
Sunana Ahmad Adamu Yina, ta da nama a sabuwar kasuwar Dutse. To magana ta gaskiya, fiye da yadda ake cinikinmu na da ya ninka uku na yanzu da muke yi. A da an fi ciniki yadda ya kamata ma kuwa. Akwai lokacin da kan 12 nama na ya ƙare. Na tafi wasu uzurrukan nawa ko kuma wani ya zo shi ma ya sa a tebur ɗina ya ci arziki. A lokacin ba za a yanka saniya a garin nan sama da guda 20, amma yanzu wani lokacin sai dai hamdala. Bai fi a yanka biyar ba, uku, huɗu, an yi nisa 10. To kaga ka kwatanta da wannan lokacin da na baya wanda za a yanka 30, 20, 25, kuma tsadar dabbobin. Da yin saniyar da zaka sayi ta yan shekaru 10, 8, 7 baya da suka wuce ta naira 150,000, subhanallah, yanzu ta fi 500,000. Sa ɗaya zaka saya yanzu 800,000, 500,000, 400,000. Wani zuwa zai miƙo ma 300 ya ce ka yanka man nama. Da haka kake so ka haɗa wannan kuɗin. Da Mu kiran mu ne ga gwamnati, Allah ya taimake mu dai, muna fatan su yi ƙoƙarin kawo mana kamfanonuwa da ayyukan da ya kamata wannan jama'a za su zo, domin baƙi su ne gari. Gaskiya yanzu da ɗalibai suka dawo, alhamdulillah, a maimakon baya sakamakon sun tafi yajin aiki, cinikin namu suna ɗan rage mana. Yanzu kaga batun kilo a wancan lokacin baya, lokacin da dabbar take sauƙi, kilon nan 1,200 ne, kuma alhamdulillah ko ya saniyar ka yanka ka aune ta a kilo za ka ga za ka fuskanci wani abu. Amma yanzu kilon naman nan naira 3,000 3,000 muke sayarwa. Wani lokacin idan ka so ka aune ta, wani kilon ma a 4,000 zai zo maka, kuma 3,000 ne farashinsa a kasuwa. A kilon wani baya kawo kuɗinsa. To ya zami? Ai dole dama ai ta sunanta kenan karfawar, wata ran ta yanka mai mai, wata ran ta yanka mara mai.
Kusan dai duk irin wannan hali da ake ciki yana da alaka ne da yanayin tattalin arzikin mutane, mutanen da su ne ke zaɓar gwamnati domin inganta rayuwarsu da samar musu mafita. Yanayin ma kenan da ta sanya filin Yau da Gobe yin magana da 'yan ƙungiyoyi domin jin nasu fashin bakin kan yadda suke ganin sun shugabanni, musamman ma dai sabon gwamna, ga iya canza lissafin halin kuncin rayuwar da mutane suke ciki da zarar ya samu kansa.
Sunana Alhaji Abba Haruna Birnin Kudu, ciyaman Hangen Gaba Network, Jigawa State. Mu ta Hangen Jigawa ƙungiya ce take hango wa mutane abin da yake mai mahimmanci da abin da zai taimake su. Ita ce shi ne muke kira wannan ƙungiya ta mu Hangen Gaba Network. Saboda haka shi hangen namu ne yasa muka hango wa mutanen Jigawa alkhairin da yanzu zai tabbata a wajen sun Allah yadda.
Kamar a baya kun yi wasu harsashe ne da kuke ganin cewar wannan abu da ya faru zai zama alheri?
Malam Biliya, shi mai girma Dan Modi tun yana kwamishina na kuɗi har ya zo ya zama deputy gwamna, muka tabbatar cewa Allah ya bashi gwamnan jihar Jigawa, mutanen Jigawa sun warke.
Kamar da me da me kake ganin shi ya kamata ya mai da hankali, ko kuma al'umma ya kamata su mai da hankali domin ganin an ci ribar wannan tsari?
Abinda muke kira ga mutanen jihar Jigawa, na farko addu'a akan wannan sabuwar gwamnati za ta zo. Sannan mai girma gwamna, in Allah yadda mai zuwa, Allah ya yadda, harkar ilimi da harkar ruwan sha da harkar duk abin da ka sani da zai shafi talaka an gama an kare a jihar Jigawa. Saboda dalilan da muke da shi akan shi wanda muka zaba a jihar Jigawan, muna da tabbaci a kansa, mutum ne sahihin mutum mai ilimi na boko da na addini.
To muna dai ji, muna gani, muna kuma sauraro. Yanzu sai taɗin matsalar lantarki, yanzu sai taɗin matsalar lantarki da yanzu haka ya sanya jarin mutane 'yan kasuwa ya gama ɓallewa. Filin Yau da Gobe mai sauraro ya je kasuwar 'yan kifi da kaji da suke yin amfani da firiza domin jin yadda wannan rashin lantarki ke neman gurgunta harkokin kasuwanci su ko kuma akasin haka.
Na fiye Adamu, sana'ar kaji. Matsalar wutar NEPA, muna da matsaloli da yawa gaskiya da dama. Ta dalilin haka ko kaza ne ma da kowa. Akwai mutanen mu da yawa wanda suke da kaji a gurare da dama, akwai masu 200, masu 300, masu 400, har masu 500. To mafi akasari in mun ɗauko su mun kawo su nan, to gaskiya lalacewa za su yi. Kaga wannan wanda muke zo da shi matallan kaza da kawo. To kuma duk daga ciki abin bai yiwa a ɗauka. Sakamakon an ɗauko nan ba wuta, an kawo wuta ba ta bin minti 30 suka ɗauke ta. Wani san ba ta minti 20 ma. Kaga ba zai mu ɗauko kaza mu ɗauko ta mije ta ba.
Kamar kun taɓa yin asara ne?
Gaskiya mun ɗan yi asara, duka wanda muke ba kama wanzu ba wanda daga ciki bai asarar kaza ba gaskiya, saboda matsalar rashin wutan ne ba gaskiya. Aka samu ya cire kaza 20 ta lalace ya zubar, wani 50, wani 30, wani sama da haka, wani asarar ma gaskiya sai dai faɗi kalilan wace yi. To muna da babban ƙorafi dai game da wannan problem da yake damun mu ne yanzu gaskiya. Kasuwancin mu ma gaskiya ya tsaya sakamakon wannan rashin wutan nefar gaskiya. Saboda wutan nefar kasuwar mu gaskiya tana duk mafi akasari wanda muke mu'amala da su, dalilin wannan wutan nefar ya sa wasu hakura ma suke cewa za su yi da kiwon kaza gaskiya. Tunda kazar ka ta kai a cire ta, to kuma daidai lokacin da za a cire ta yayi, sai a samu ƙarin sati ɗaya, sati biyu a ɗauka. Ban kana da kaza ƙwaya 200, a kullum za ta ci ma naira 20,000. Kullum kana da 300, inda za ka bata abinci a wadatar sai 300 za ta ci 30,000. To kuma an zo lissafin duk abokanan mu'amalar farahi ɗaya ne. In girma ma ya ƙaru da a ƙara farahin gaskiya ba ƙara. Kuma sakamakon wannan mutum kamar wanda yake da restaurant inda freezer zai ɗauki kaza 50, yana ɗaukar kaza 200, 150 ta ƙare ƙara zuwa ɗauka. In kuma 20 yake amfani da su, to iya 20 zai zo ɗauka. Hakan ba sai zai soya su, in ba soya zai ɗauka ba gaskiya. Sai ya samu contract ɗauki ya daidai ne za a amfani da su. To game da wannan yanayi na rashin wuta, muna so da gwamnati shiga ciki, tunda shugabanci ne Allah ya bata. To kuma mu talakawan ne muna goya mata baya da ta shigo al'amarin mu nan samu sauƙi a game da yanayin damuwar da take tsakanin mu gaskiya yanzu.
To Allah ya kyauta.
Mai sauraro, da ƙarfin ikon Allah a shirinmu na gaba za mu fara yada zango ne a kasuwar 'yan kaji domin jin yadda mutane ke zuwa sayan kaji, bambancin da da kuma yanzu. Yanzu sai labarin wani bawan Allah da shi kuma ya leƙo wannan fili na yau da gobe yana neman mutane za su dinga jin tsoron Allah.
A Malam Biliya, suna na Bayo Hadeja. Abin da yasa na zo wannan fili naka mai albarka, na zo na yi wani jan hankali ga al'ummar mu masu hannu da shuni, 'yan siyasa, guntun 'yan kasuwa. Magana ta Allah, Biliyaminu, mutane ana cikin wani hali. Ya kamata mutane yanzu azumi daga wucewa, Biliyaminu, mutane sun daina taimako, kaya duk ya biya yi tsada. Dan Allah dan annabi, jama'a ana taimakawa 'yan uwa musulmi. Duk nasihan nan da aka yi ta yi a azumin nan da wa'azi da aka yi ta yi akan taimakon nan, ba iya azumi ba, daga wucewar azumi gaba ɗaya an daina taimaka al'umma. Dan Allah ji tsoron Allah.
Amma me yasa kake wannan magana?
To abin da ya sa ke wannan maganar, ina ganin mutane da suke zuwa neman taimako, wani ya ce ai yunwa yake ji, bai ci abinci ba, da Allah taimaka a siya mar abinci. Kaga wannan abu ne wanda zai ɗau hankali. Ko da shekaran jiya ina nan a zaune, akwai wani bawan Allah da ya zo ke cewa siya masa abinci, yunwa yake ji. Kuma yunwa da yake ji, ana siya masa abincin nan kanka ce me ya cinye shinkafa da wake ta ₦400 ya cinye ta, kamar ma bai ci komai ba. Wannan abun ya ɗau hankali na. Ana taimaka al'umma.
To da fatan dai za a duba. Mu koma kan taɗin aure, inda wasu bayan Allah suka leƙo wannan fili na yau da gobe suna gaya wa masu iko, musamman ma mai martaba sarkin Dutse, da ya dubi girman Allah da ma'aiki ya sa baki a kan tsadar auren da ke damun al'umma.
Assalamu alaikum, sunana Ali. Abinda nake so in ba da shawara, gaskiya magana ta gaskiya, iyayenmu mata, magana ta gaskiya, abubuwa fa sun kai inda suka kai. Ya kamata a ce mahukunta su shigo cikin al'amarin nan. Mu dai matasa ne, kuma daidai gwargwado a gaskiya muna cikin matasa, muna ganin abubuwan da suke faruwa na rashin da'a tsakanin saurayi da budurwa da abubuwan da suke faruwa yanzu. Ina so ina kuma roƙon mai martaba sarki, ubanmu uban ƙasa, da cewar ya taimaka ya sa baki da a sassauta aure domin ya ɗanyi sauƙi domin a samu a shiga daga ciki. Wannan shine shawara ta aure, musamman a masarautar mu ta Dutse.
Sunana Sunusi Idris. Ni ina mai mika shawara ta ga mahukunta ga tsarin auratayya maza da mata. Ni ina roƙon mai martaba sarki da ya duba tsarin nan, ya duba lamarin nan domin su shigo ciki, ya zama an duba kowanne, an yi dibi da abin da yake gudana tsakanin samari da 'yan mata domin a sassauta tsarin nan domin kowa ya samu ya shiga daga ciki.
Akwai tsadar aure ne yanzu?
Eh, yanzu tsadar aure, aji Buliya, abun duka sai dai godiya, saboda in ka duba za ka ga samari da 'yan matan duka kowanne yana buƙata, amma dai tsadar abun ya sa abun baya tafiya.
Kamar me kawo tsada?
Kamar yanayin tsadar rayuwa da yanayin abubuwa gashi nan dai da sauransu.
To madalla, kuma da fatan za a yi wani abu, musamman ma dai la'akari da yadda masarautu a arewacin wannan ƙasa ke ta bullo da dokoki wajen ganin an magance irin wannan matsaloli da ke da nasaba da al'adu a auratayyar mu ta yau da kullum. To yanzu sai Sabi Abubakar Garba a fannin mu na bawo maraya sai rago, labarin gwagwarmayar wazirin Dutse Bashir Dalhatu yake bayarwa.
Haka dai Allah Maɗaukaki ya azarta wazirin Dutse Alhaji Bashir Muhammad Dalhatu da ikon tukurkushe wancan karatun shari'a da har yanzu matasan arewacin wannan ƙasa ke ci gaba da tsoro, duk kuwa da tarin buƙatar masana ilimin shari'ar da yankin ke da baibai da ita a halin yanzu. Inda wazirin Dutsen ya fara hidimtawa al'ummarsa da wani aikin wucin gadi na wa'adin shekaru 7 a hukumar ɗaukan ma'aikata ta jihar Kano a wancan zamani. Wani abu da ya fayyace irin albarkar kyawun kwanyar da Allah makagi ya albarkaci wazirin Dutse Alhaji Bashir Muhammad Dalhatu da ita shine yadda ya riƙe makamai masu sarƙaƙiya tun a matakin farko da fara aikin gwamnati. Domin kuwa ya yi aiki a wacce hukumar ɗaukar ma'aikata ta jihar Kano ne a ɓangaren sha'anin mulki, kuma a matsayin mataimakin sakatare a ma'aikatar ayyuka da safiyo ta jihar Kano da kuma ma'aikatar noma ta jihar Kano a lokaci guda. Lamarin da ke fayyace yadda ya daure ya bautu kenan a zamanin da ya rayuwa a duniyar karatu. Kafin daga bisani a ga dacewar canza masa gurin aiki zuwa ma'aikatar shari'a ta jihar Kano a wancan zamani. Haka dai wazirin Dutse Alhaji Bashir Muhammad Dalhatu ya ci gaba da aiki a waccar ma'aikatar shari'a a matsayin lauyan gwamnatin jihar Kano a wancan lokaci, kafin daga bisani a canza masa gurin aiki zuwa hukumar samar da ruwan sha ta jihar Kano wato Reka, inda ya yi aiki a matsayin sakatare, sannan a gefe guda kuma mai ba da shawara kan al'amuran shari'a. Bayan ɗaukar tsawon shekaru yana gwagwarmaya a duniyar aikin gwamnati ne kuma Sai wazirin Dutse Alhaji Bashir Muhammad Dalhatu ya samu nasarar lashe zaɓen wakilci zuwa majalisar samar da kundin tsarin mulki ta ƙasa. Majalisar da ita ce ta samar da kundin tsarin mulkin 1979, inda wazirin Dutsen Alhaji Bashir Muhammad Dalhatu ya aiki a matsayin wakilin mazaɓar Dutse da Jahun da ke nan jihar Jigawa. Babu shakka wancan wakilci da wazirin Dutse Alhaji Bashir Muhammad Dalhatu ya yi ya ba shi damar fahimtar al'amura da dama dangane da sha'anin siyasa, har zuwa matakin da ya zama guda cikin tsirarin mutanen da suka ƙirƙiri jam'iyyar nan ta National Party of Nigeria, wato NPN. Za mu ɗora gobe idan Allah Maɗaukaki ya bar mu a raye.
To a gaida Sabi Abubakar Garba, yanzu sai ra'ayin da kuke aiko mana ta manhajar WhatsApp a layin mu mai 08144903333.
Ba sunana Muttaka MTK daga Shawa, karamar hukumar Ta Kai da ke jihar Kano. To yayin da sitiyarin birkin damunar bana ya gama tsinkewa, lalle akwai buƙatar hankalin mai saran kaba ya koma garina ta hanyar ɗaukan matakai da za su taimaka, musamman irin tanadi ga ita kanta damuna ɗin, yashe magudanan ruwa da kuma tanadin abin da ya shafi taki da kuma gyaran muhallin kansa. Ganin cewa kamar a yankunan mu na karkara sau da yawa akan samu matsala idan faduwar damuna ta zo, saboda wasu sai sun gyara muhallansu saboda abin nan na ruwan sama, wadda lalle akwai buƙatar ɗaukan matakai da za su taimaka ƙwarai da gaske.
Sunana Tanimi Ina Zango Buji daga nan karamar hukumar Dutse. Ko shakka babu, sare bishiyoyi da ake yi wanda ake kira deforestation a turance, a wannan yana da matukar illa ga muhallin mu, la'akari da cewa sare bishiyoyin yana kawo zaizayar ƙasa, sannan kuma yana kawo ɗumamar yanayi, sannan kuma iskar da muke shaƙa ma tana canzawa ta gurɓace sakamakon sare bishiyoyin da ake yi. So dole ne mutane su tashi tsaye wajen afforestation, ma'ana wajen shuka bishiyoyi domin kare shigowar hamada da kuma kare zaizayar ƙasa, sannan kuma da kare kanmu daga ɗumamar yanayi da kuma samun ingantacciyar iska. Saboda haka dole ne ko gwamnati sai ta tashi tsaye ta sa doka akan masu sare bishiyoyi, wanda za ka ga musamman ma ƙauyuka ya ga ana sare bishiya har gindinta, maimakon a ɗan sare sama yadda za ta tofo sai ga ana sare, wanda wannan babbar kuskure ne da mutane suke aikatawa, wanda kowa ya san bishiyar nan a addinance ma idan ka shuka ta ta zo ta inuwa wani zo ya zauna za ka samu lada. So muna fatan hukumomi za su duba yanayin da ake sare bishiyoyi a ɗau ƙwararan doka a kai wanda zai taimaka wajen ganin an daina sarar bishiyar ba bisa ƙa'ida ba.
To hakika mata, maganar da kuke ta kishiya kishiya, to ai ya kamata a ce wannan tunda aminiyar ki ce, kun san halin juna tun kuna ƙanana, to shine an ma zama ya haɗa ku, kowace ta san halin kowace, za ku yi zaman lafiya akan wacce baki sani ba a kawo miki ita. To mata dai ya kamata a ce kun rage kishi don samun a ce wasu su ma an samu an shigo da su daga ciki fa.
Lahi ta'ala barkatuhu. Mai magana ana tsuntsu mai tashi Birnin Kudu. A Freedom Yau da Gobe, a koda yaushe muna jin daɗin kasancewa da maudu'an da kuke ɗauko mana. So kamar yadda a gaskiyar lamari ne a tawa fahimtar, idan aka ce ai miji ya auri ƙawar mata, to ai ba wani damuwa ba ne. Na farko, addinin Musuluncin ka bai hana ka ba, sannan kuma ita kanta da aka aura babu laifi dan ta san halinta, ita ma ta san halinta. To kawai wannan dai wani abu ne na kishi da ba za a rasa ba, ina kallon, amma wannan ba wata damuwa ba ce da za ta zo ta haifar da wata matsala, domin dama kin san halinta, ta san halinki. To gaskiya wannan a dinga guje wannan abin, domin me? Domin abin da bai ci karo da addini ba, in ka yi shi ba laifi ba ne. Daga ana tsuntsun ya tashi Birnin Kudu.
Doma dalla. Duka duka a nan wannan shiri yake dasa aya wajen waɗanda suka taimaka wajen ganin wannan shiri ya zo gare ku. Bilaminu El Idris Shirin waɗanda na gabatar ke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ci gaba da yawan tanga ƙarfe daga dukkanin wani shari ko ta fitina da muke jin shakar ko ta ko muke tsoronta. Kana ya ci gaba da ba mu kariya, amin summa amin. Daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.